Makaranta, abinda naka so in mai nasiha ko in muna nasiha, da Allah mu bar ɗaukar ɗaliban ajin mu su da ɗalibanmu. Wasu malamai suna da irin wannan. Za ka ga ɗalibai ko ɗalibi waje yana wani abu da bai kamata ba, wanda ya kamata ka tsaya ka tsawatar, sai ka nuna cewa wai wannan ɗalibi ko ɗalibai tunda ba ajin ka suke ba, ba za ka tsaya ka tsawace su ba. To kada ka ɗauki cewa shi wajibi ne a ce in baka amana aji, don ba a cewa kowane aji a kai ka can, kowane aji a kai ka can. Amma dai ka san cewa gaba ɗayan ɗalibai ka ɗauka ɗalibanka ne, ta nan ne za ka taimaka ma ɗaliban ga su kansu samun albarka. Don kai malami in baka gwada musu malamin su kake, to su kuma ba za su ɗauke ka malamin su ba. Don haka wajibin malamai ne, kusan mafi yawan rashin ɗa'a da ɗalibai ke yi wa wasu malamai, to tsakani da Allah kamar daga malaman ne, saboda malamin bai tsaya ya nuna cewa ɗalibin shi ba ne. Idan ma ɗalibi ya yi wani abu, in ka kira su ka tambaye su a waje ne, wani aji kuke? Ajin malam wane. To wannan babu laihi, ka gwada musu malamin su kake, ka kai su ajin malam wane ɗin nan ko kuma wurin malam wane nan, ya zama ya kula da wannan ladabtar da su, don ƙila wani abu ne da suka saba yi a nan aji, shi malamin ya riga ya san da abin nan, zai yi ƙoƙarin hanyar da zai magance shi. Amma idan abu don Allah wanda yake kai za ka magance shi ne kai malami, don Allah kada ka tsaya ka ce sai ka kai shi ga wani malami, ko ka gwadi cewa kai malami ne, ka tsaya ka yi hukunci. Uwayen yara, don Allah ku kula da ɗalibai ko 'ya'yanku game da turo su zuwa makaranta. Sannan idan fa kai malami kana ko oho, kai uba kana ko oho da karatun ɗan ɗanka, to zai riƙa samun matsala. Tabbatar da ka tura shi makaranta, to ba wai na tura shi makaranta ya tahi ba, shin da ka tura shi makaranta ya tahi ko bai tahi ba? Ka tsaya ka binciki wannan. Idan kana wannan, makaranta na kula. Kada ka manta da wata kasida da Malam Sani ɗan gani ya yi, ya ce sannan balle uba yana da wadata, sannan balle uba yana da wadata ya gane amfanin zuwa makaranta. Shi uba in ya gane amfanin zuwa makaranta ga ɗanai, to ya neman masa albarka ta hanya biyu: ya neman masa albarka ta ɓangare nai, kuma ya neman masa albarka ta ɓangaren malamai. Sai kuma tunatarwa da muka wa malamai, kada su manta akwai wata doka da aka taɓa yi tuntuni cewa malamanmu malamai mu ba aikin 'yan mata gidajenmu. To na ga wasu ko mu aiki yarinya ɗaliba ta je ta sayo mana wani abu, waina ko wani abu. To abin nan yana nan, dokan nan tana nan, ba a cire ta ba. Sannan mun ga wasu malamai suna ɗan yin abin nan. To da Allah muna tunatar da su, dokan nan tana nan, to Allah a kula da ita, saboda dukkanmu abin da muke fata ɗalibanmu su zama ɗaliban kirki, ɗalibai na ƙwarai. Kuma lallai mu yi tsaye ga lurar da su ga in suka yi abin da bai dace ba. Idan muna ƙyale su suna yin abin da bai dace ba, ba mu kulawa, to wannan ba mu taimake su ba. Sai kuma tsakanin malami da ɗalibi akwai hikimomi da ya kamata mu riƙa gudanarwa, kamar yadda Malam Alfazazi mai ishirina ya ce, fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Dole mai koyar da ɗalibai ko mai kula da su, to dole sai ya sa abu biyu: sai ya sa hikima cikin kula da ɗalibai ne. Inda hikima ba ta yi, ya sa harara. Inda harara ba ta yi, ya cije baki. Inda cije baki bai yi, ya san abin da ya kamata don ya saita ɗalibin nan. To irin wannan, idan mutum yana kula da wannan, malamai muna kula da wannan, to gaskiya za mu tabbatar ma ɗalibai cewa malamansu ne, kuma su a kyautata ladabtar da su don su samu albarka, saboda abin da suka zo nema ko abin da iyayen suka zo nema albarka. Kai Malami an ga akwai alama albarka nan wurinka, shi yasa aka saka kula da su. Don haka muna kira ga malamai da Allah kuma mu san cewa abin nan don Allah muke yi, mu gane cewa don Allah muke yi. To in mutum ya gane yana yin abu don Allah, to ba zai damu da duk wasu abubuwa da suke tasowa ba. Sannan uwayen yara, ina ƙara kira gare su. Mutum bai zuwa, bai ma san malamin yaro ne ba, bai san malamin ɗa ne ba, sai wani abu ya faru, musamman mata. Kai uba kana can gida, soko zan ce ma koko dai, kada in ce ma soko ka ga laihina. Amma dai duk uban da zai tsaya wai mata tai za ta turo, za ta taho da yaro, mu ta in ga malamin, wai faɗa ta zo. To tsakani da Allah, kai uba ka zan soko. In kana haka nan, wanda ya san ana haka nan, to don Allah a bari. Sai ya zo a lokacin Sheikh Malam Murtala, in ya zo, in ta zo ko in ya zo, zai ce wane ne malamin ɗan? Sai ya aje ɗan, sai ya ce je ka kira malamin, kai uban. To ai ni ban san shi ba. Sai ce yanzu kai da baka san ɗanka ba shekara da shekara, shekara wa shekaru, yana ɗanka ladabi, yana koyar da ɗan karatu, baka ma san shi ba, sai yanzu da wani ɗan abu ya faru. To ina kira ga iyayen yara su kula da wannan. Muna fatan wannan taro ko kuma wayannan ɗalibai da suka kammala wannan karatu na Qur'ani, Allah shi musu albarka, kuma Allah ya sa albarka ta game mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.